Na farko, kura tana da ƙaton wuya, tana da babban kai, kuma haƙoran kura wayannan, ka gansu? Haka suka haɗe, zubi ne da ƙahin kanta. Haƙoranta na ƙasa wayannan, su kuma haka suka yi suka shiga cikin ƙahin mummukenta. Daga ƙahin mummuken suke a ciki suka yi waje haka. Zubi ne. Ka fahimce ni?
Na'am.
Kuma kura tana kunnanta irin kunnen bushiya ne, faɗi gare shi. Kuma tana da faɗin goshi. Ka fahimce ni?
Na'am.
Kuma kura tana da babban gaba, tana da manyan ƙafafuwa na gaba, especially namijin kure. Tana da roɗo-roɗo haka, jelarta fasalin kaman jelar jaka. Tana da tsugunannen gindi, tana da faɗin gadon baya. To, shi kuma sayaki kunnuwansa suna da tsini haka, tsini gare sa haka, kuma bakinsa bai kai kaurin na kura ba. Shi kuma roɗo-roɗinsa zane ne, shi kuma ya fi kura tashin hankali.
Shi Ana cewa gaba kura ba su yaki.
ya fi ta faɗa. Baya Sayaki, to gara kura, saboda kura da garaje ba ta zo ta hauka kai tsaye ta hauka ba, babu wanda ban yi artabu da shi ba. Da garaje ba za su ta zo ta hauka ba, sai da waibuwa dole. In ka haɗu da waibuwarta ne da kanka har ka kai ƙasa. Ka fahimce ni ai? To kuma sannan ita kuma shi, sannan shi kuma sayaki, ko da waibuwa ko babu, sai dai baka kure mai guri ba, kanka kawai zai yi bakinsa kuma buɗe. Ka fahimce ni? Shi kuma kyalkeci ba mu da shi sosai a nan, sai kaman kan iyakoki, kaman ɓangaren Kamaru da na san shi, yankin Mambila na san shi, ɓangaren Chadi nan na san shi. Ka fahimce ni da shi? Kuma duk inda ike za ka gansu da hi da kurar da sayakin, duk inda suke za ka ga akwai bareyi.
Haka ne.
Ka fahimce ni ai?
Na'am.
Hasali kuma ma shi sayaki, shi kyalkeci kunnensa faɗi gare shi, bato bato haka.
Ya fi na kura faɗi.
Na kura yana da faɗi amma bai da tsawo. To shi nasa da tsawo da faɗi tafi kaman babban mutum ya buɗe hannunsa haka. Haka kunnen shi yake. Kuma shi bai yi girmanta ba, shi ma bai fi tudun sayaki ba. Za ka ga idan dinansa kaman idan dinan wazagi. Kaga kuma irin idansa ɗaya da kura, yana irin idan shi ɗaya da kura da sayaki, amma yana yin kamar jelahe kamar tawazaki haka. Wazagi, kamar wazagi.
Me wazagi?
Wazagi shi kuma kamar kare yake, ɗubgege ne irinsu ɗaya da kare. Inda ka san ina da wani kare ana ce masa danko. Yanayinsu ɗaya da shi, kuma jelarsa ɗan dozozo haka take, amma ba gahi ne ke yalala ba, bututu ta tafi kamar
Kamar ta dila.
Kamar kan dawa mai masa ba.
To.
Ka fahimce ni?
Eh.
To haka.
Wai jelarsa kamar ta dila take kenan.
Kamar ta dila ma ta fi ta tsawo. Tsawo gare ta ita haka da tsatsa. Kuma yana da tudu, yana da faɗa. Ka fahimce ni? To kaga tsakanin ainihin kura da sayaki da kyalkeci. Wannan kenan. To kaga su ma tarnaƙinsu du daban-daban ne. Akwai tarnaƙin da ake yin sa kafa za a ɗaure, akwai tarnaƙin da ake yin sa gidan tururuwa, akwai tarnaƙin da ake yin sa mutum hannunsa ma zai haɗe haka ya danne a haka, ya danne gwiwawunsa a ƙasa, ya danne hannun da gwiwa, ya tarnaƙin da haka, ya ci tsarakar da haka, kuma ya tarnaƙe nama. Hasali akwai tarnaƙin da ake yin sa ƙulli ne ma ake yi a haɗe bakinsa. Ƙwarai kuwa. Yanzu duk faɗan naman dawa idan ka tarnaƙe shi, in ka zo Allah da sai dai dinga huci ko yana hargagiya ma ba zai iya tasowa ba.
To.
Haka tarnaƙe yake.
Ashe abin naku duk dabara ne.
Abin da gaske ne, ai dabara ba ta ɗaura
Yo dabara malam, ba sai aga cewa kamar ka riga ka yi masa sirkulle, ba zai iya zuwa wajen ka ba, zai kaza ba.
Yo yanzu Kai ranka ya daɗe, naman dawa in ba dan da dabarun da surkulla ba, yo ko jaka yanzu ai da dabara za ka kama ta, in ba ta tada tsiya ba.
Ko?
Alƙur'an. Amma naman dawa ai ko da dabara sai da du'a'i, ko da dabara sai da addu'a. Wani zubin fa naman za ka yi wa tarnaƙin ko igiyar makamancin wannan, ya taso maka kai tsaye, igiyar ta sake shi.
To.
Sai dai a canja wata kala wallahi. Shi yasa ba za ka raba iyayen gidanmu maharba ba, za ka raba su da asirai da hikimomi iri daban-daban ba. Na zauna da maharba na gasken gaske.
To kada mu saki zancen mu na da.
Kuma layin mu ba. Eh.
To.
Hasali da aka je gidansa ne ko nan yana kaɗa mar he na ga tsohon nan ya shiga gidansa, hi sarki Dingila na Tudun Wada. Ya shiga gidansa da hawaye. Domin Eh wallahi da hawaye shiga.
Ina kuka. Ya zugu.
Ya zugu, ya kaɗu. Domin a gurin iyayen gidan na fitattu su biyar ne. Akwai shi Baushe Dingila ɗin. Akwai Bauhe Mamuda Na ƙarƙashin Ɗorayi.
Na'am.
Akwai Saidu Baban Goshi, shine mai gidana na farko, Saidu Baban Goshi. Ko kuma zan wanda nake cewa kun yi kama da shi komai da girmansa da ko saboda bindigarsa in ya riƙe ta haka. To in na riƙe madiga bindiga ta na zira kanta. Ƙarfe na yana higa cikin ƙarfensa.
A'a.
Ban kaɗe ne mutumin, ita ma kuma bindiga ɗibgegiya A ba bar dai.
To ka ce kamar ni ban kaɗe ne.
Ai tana ci ba ta hayaki.
Ko?
Eh. To wancan dingilan da ya zo in ga maka mana, sai ya bi makwararin manguran nan, yana ɗaga kansa sama yana kallon ƙasa, yana ɗaga kansa sama yana kallon ƙasa.
Bayan diya tannake.
Ya tarnaƙe nan.
Hagu da damansa.
Su kuma makaɗa an je an musu shimfiɗa, an ba su abinci, an Shi kaɗai heni.
Shi kaɗai ya tafi? A'a.
An sauke su inda na ga harbin baka zahiri. An sauke su, an ba su abinci sun ci, sai ya fita a fusace. Sai na ji makaɗin ya ce ran maza ya ɓaci. Da ya je akwai wani mangwara kawai da ya tahi da ya ɗauko kibiyan nan ya tausa shi, na gaba kan na ya numfasa. Ka fahimce ni? Yana tsinka kibiyan nan ga maka he na ga ashe makware ya gani da mauro da mace.
To.
Da namiji da mace a kan rehen mangwaro. Allah da ya tahi fidda shi kunya, hakan akai, hakan ya kuma hakan akai. Ya tsinko musu kibiya ya zarge su gaba ɗaya.
Duk su biyu.
Gaba ɗaya suka faɗo. Ya ɗauko su suka dinga fuffuka guri ɗaya, ya ɗauko su da kibiyar.
A jikinsu.
Da kibiyar a jikinsu ya to da su. Ya zo ya jefa mai kuma ya fashe da kuka. Na ce to sarki, me na kuka kuma tun da buƙata ta biya? Kwarai kuwa.
A'a.
Kwarai kuwa. To nan na ga harbin baka.
To kibiya malam kun ce da dafi a cikinta.
Eh.
Kuma an harbi nama.
Eh.
To naman nan zai ciwu da wannan dafi a jikinta?
Akwai wani abu guda ɗaya.
To.
Ai ba kowace ake wa dafin ba.
To.
Yanzu wani tunjimin misali.
Me tunjimi?
Kamar misali.
Masu kallon mu su ga wataƙila za su
Wannan abin shi ake kira, wannan shi ne kwari.
Na'am.
Wannan shi ne baka.
Na'am.
Shi ne suka zama kwari da baka.
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
To tunjimi duk inda ka tadda shi, za ka tadda shi ya kai guda 100. Babba ne irin wancan.
Me ya kai guda 100?
Kibiyoyin ciki.
To kibiyoyin cikinsa.
Sun kai 100.
Yau shi babban kwari shine tunjimi.
Shi ne tunjimi.
Na'am.
Kuma har murfi ake masa.
Na'am.
Ka fahimce ni? To dafi yanda yake iri-iri ne. Akwai zabgai, akwai basa, akwai hana ƙetara, akwai barhowa. Ka gane? Da makamantan wa'annan.
Eh.
Dan in lissafi za mu yi mu daɗe mana.
Haka ne.
To wa'annan dafin, akwai dafin da za ka daka, ka daki nama, ka yanke iya inda ka harba, a ci naman. Akwai dafin da in ka daki naman ya gama kaure mai jiki gaba ɗaya.
Na'am.
Kamar misali hana ƙetara, ai kaga duk galibi shi hana ƙetara ma kusan sanda aka yi shi iyayen gidanmu suna ba mu labari, tunda na ga masu dafa dafi, na ga yadda suke har nuna min sun yi. To amma tunda ni ba harka ta ce kibiya ba, ba da ita nake harbi ba, da bindiga na saba, sai dai in yi in ajiye saboda gudun ta ɓaci.
Haka ne.
Haka ne ko? To shi hana ƙetare yadda yake, duk abin da ka wurga kibiya ko farcensa ta caka, in dai ya ji zafi ya bar, to bandaran nan.
Ko farcen.
Ko farcen sa ta caka, in dai kibiyar da ta dake ya ji zafi, to bandaran nan ya tashi daga aiki. Kuma yana ɗan ƙafarsa ba zai iya sauke ta ba, faɗuwa zai, ne ake cewa hana ƙetara.
To.
Kuma galibi ba zan taɓa mantawa ba, Allah ya ji kan Baushe Dingila ɗin. Da hi da Sa'idu Baban Goshi na Na Tudun Wada ɗan kare.
Na Tudun Wada.
Da kuma wannan mutumin mai gida ɗan Kayya, mai gida jikan Isa kenan, Tudun Wada, shi ma da baka na san shi. Sun taɓa kwatanta mun wani abu. A he in za su yi, ka san duwu baya ƙetare hanya. In ya ƙetara mutuwa yake.
To shi du Kunama du.
Kunama du. Eh, ba ta ƙetare hanya, da ta ƙetara da zaka ƙyale ta ka bi ta zaka ta mutu.
To.
Duk inda ta ga hanya sai dai ta dawo da ba. To duk wanda Allah ya sa ta tsallaka hanyar za ka ga ta mutu, to wani ta mutu ita ake ɗaukowa. Su suka san yadda suke ba kuma abun ba.
To kuma dai ai ba ce ne ka gaya mun ba.
Ni ma ba gaya ma ba, tunda ba gaya ma.
A, kuma dai-
Ka fahimce ni?
Ka ga ba mugunta tsakaninmu.
Babu, ɗan kai daɗe. Girman kujerarka. Babu mugunta, ran kai daɗe. Ai, ba ma mugunta, an ne maka mugunta.
Akwai koyo? Akwai koyo?
Babu, ɗan kai daɗe. In na To shi kenan, ran kai daɗe, girman kujerarka.
To ma haɗa gida. Yawwa.
Ka fahimce ni? To idan aka tashi akwai dafin kuma da in an yi shi wata kau gama jiki yake. Da an dake shi gaba ɗaya naman zai faɗa, amma za a iya ci. Amma fa dole sai an sa masa magani a ci shi. Eh, sai an sa mara magani a ci. Ba haka za a ci nama da dafi ba, ba zai yiwu ba. Za a yi babu ayya ba godiya. Ka fahimce ni?
Na gane.
To don haka da yi zo da wannan Ainihin tsuntsaye, aka zare kibiya. Aka yi ruwan ɗumi, aka fige, aka bankare su. Akwai wani guri da suke tara juji su ƙona, aka haɗa wuta, aka bankare su, aka.